الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, ummahatul muslimin, gaisuwar musulunci, gaisuwar al'aljanna zuwa gare mu baki ɗaya ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna muna ganin wannan lokaci da muke cikinsa mai tarin albarka, lokacin da muke gabatar da wannan karatu a cikin wannan masallaci na biyu na Juma'a a wanda shike ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, a garin Illela, kuma Illela Sokoto, ko kuma Illela Amarawa, Sokoto, Najeriya. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan lokacin, wanda jiya mun zo mun yi buɗe wannan tafsirin wanda za a ci gaba da gabatar da shi har zuwa abin da dama ta bamu, wanda Allah ya sa an ka samu tsayuwa a kai. To kuma jiya 5 ga wata, yau 6 ga watan wannan wata na Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444. Mun yi bayanai jiya abin da ya shafi matsalolin da ake samu ga masu azumi, ko kuma mun yi bayanai game da marhaban da lale da dawowarmu ga wannan bagire da kuma shigowar watan Ramadana, da irin yadda sahabbai suke wato da ganganto suke ta marmari da lokacin zowarsa, kuma da lokacin da suke baƙin ciki, suke samun damuwa, wasu ma har kuka suka yi da rabuwa da Ramadana zai yi bankwana zai wucewarsa. Sannan da irin abin da yake gabata gare su bayan Ramadana ya wuce. Mu ma muna ɗan mu zo mu yi ɗan irin namu, mu ɗabbaka irin tamu. In su suna yin wata 6, to mu dai abin da ya sauƙaƙo gare mu. Yanzu dai muna marmari, muna lissafin saura wata kaza ga Ramadan, to hawo ainihin waɗannan kwanakin da muke ambata ko watannin da muke kira, wato watannin sun riga sun wuce, har ma Ramadanan ya zo ga mu muna cikin shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan majalisi namu da za mu soma karatu a cikin wannan littafi mai girma, littafin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana jagoranci a wajen karanta shi da bayanin da za a yi. Allah shi jagorance mu zuwa ga faɗin kalmomi masu kyawu wanda sun kai daidai da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah shi taimake mu, ya tsare mana harsunanmu daga samun talalabiya da faɗin abin da ya saba ma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba mu gushe ba, karatunmu na bara, duk sadda mun ka zo mukan ce da Allah, ‘yan uwa musulmi da suke tare da mu, wanda suke kallo ko suke sauraro, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kidan sun cintuwar wasu bayanai wanda suke sun saba, ba su yi daidai ba, to mun ce muna baran waɗannan kalmomin ko kuma waɗannan wuraren, koyaushe muna bara ga cewa to Allah idan an ji wato wannan gurbin na malamai ne, mu kuma ɗaliban ilimin ne. Muna fata idan sun ji, don Allah su taimaka sai su yi mana gudunmawa da bayanin inda wurin yake, domin samun a yi bayani ga 'yan uwa, a gudu tare a tsira tare. Allah Ta'ala shi mana jagora. Cikin karatunmu, ayar da malam ya karanta yanzu, wannan aya ita ce ta ƙarshen karatunmu na bara, wadda an kai bayanai a kai game da irin yadda su Bani Isra'il, irin ni'imar da Allah ya yi musu, amma kuma sai sun ka nemi canza wannan ni'ima ɗin. Waɗannan bara duk waɗanda an kai karatun da su sun san abin da irin bayanan da an kai game da wannan ainihin aya ɗin.
Irin yanda ni'imar da take saukowa gare su, ba su komai. Abin da ɗaya ake so kawai su yi, su yi ambaton Ubangiji, su gode ma Allah, su ci gaba da bautar Allah. Illa kawai in lokacin cin abinci ya yi, ga abin da za a sauko musu wanda za su ci su sha. An ka faɗi nau'ukan kala abincin da suke ci. An ka ce ana sauko musu da 'ya'yan shila da dalba ta zuma, su ne ake sauko musu su ci. In sun ka ci, sai kuma a ɗauke saura. Sai sun ka ga cewa kuma saboda yanayi na mutum, duk yanda aka yi da ainihin wato mutum, sai ya hali shi na mututtuka. Ba zan ce wancan kalmar ta Hausa suke cewa duk da kai jaki sai ya ci kara ba. To sai sun ka nemi cewa su dai Annabi Musa ya ne ya roƙa musu, su dai Allah ya roƙa, wato Annabi Musa ya roƙa musu su sami a saukan musu a wani abinci na daban wanda ba wannan abincin wanda suke ci ba, wannan abincin wanda ba a canzawa koyaushe, ana na abinci kala guda ne, kala guda tal shi ne suke ta ci. Ku diba ainihin mutum, wannan sunna ce ta mutane, ta bayi na Ubangiji. Allah shi ni'imta mutum da ni'ima, amma kuma in ba sa'a an kai ba, sai ya kafurce mu wannan ni'imar wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mai. To wanda ake saukan ma abinci, kala abinci, ‘ya'yan shila, wanda ake cewa ‘ya'yan shila kamar irin ‘ya'yan tantabaru, irin ‘yan soyayyen nama wanda suke bai sarkahewa kawai, bai da wuyar tauna, bai da wani wata wahala, shi ake saukewa. Da lokacin cin abinci ya sai a ci. Sannan kuma bayan wannan abin sha kuma su ne irin ainihin zuma a sha. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala in an jima ma kuma za a koma sauko musu. Amma saboda yanayi na mutum, to sai ya ga cewa abin da yake so shi, kowane yana son ci, ni yana son in ga na hiwa ne. To abincin ɗin nan kala guda ne, da mai kuɗi da alhaji da wa da wa da talaka, kowa, babu wani mai kuɗi, babu wani wanda ya hi wani, babu wani mai iko wanda ce a'a, ni abincin masu iko daban, abincin talakawa daban. Saboda ka sun ka ce ma Musa, to Musa, muna dai son yanzu, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. Kai mu dai ka roƙa mana Ubangijinka ya hitar mana da wani tsiri, Allah shi fitar mana da wani abu wanda zai tsirin ƙasa zai fitarwa, wanda ainihin za mu ci gaba da amfani da shi, sai ya kasance na a gane kowa ya nema da kanshi, a gane mai ƙoƙarin bai da, a gane wanda bai da ƙoƙari. Don haka mu dai muna son Annabi Musa, wato ka roƙa mana Ubangijinka a saukar mana da wannan nau'ukan abin da za mu iya ci, wanda za mu iya nema, kowa ya motsa jikin shi ya ainihin ya samu, min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Duka waɗannan nau'ukan an yi bayanin su cikin kasinmu na ƙarshe na bara. Shine an yi magana cewa baƙali kamar abin da ya shahi dukkan mabunkura ƙasa, dukansu irin su an yi magana su ko bara, in mun ka faro da doya, su rogo, su mankani, su wa, duka suna ciki baƙaliha. Wa qithaiha kuma dukkan kayan da suke yaɗo, suke ainihin haihuwa, kayan marmari wa ko kuma masu ƙwauro, duk dai suna daga ciki nau'in da ba waɗannan mabunkura ba, suna cikin wa qithaiha. Sai har sun kasa wa fumiha wa adasiha. Fumi nan, fum an yi bayanin shi, shi ma ya shahi wasu sai su ce alkama, wasu ce a'a, kuma abin da ake nufi da fum ainihin tafarnuwa ake nufi.
Ala ayyati halin da an yi wannan bayanin. Wa adasiha, adas nau'in kalar wake ne adas. Sai suka ce duka dai su roƙa, Annabi Musa ya roƙa musu a saka musu je su noma irin waɗannan kala waɗannan kayan gona ɗin. Wa basaliha, da albasa wagga da kuke ta ƙoƙari a koyo shi a kawo a yanka a yi abinci. Sai Annabi Musa ya ce musu, atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Shi yanzu in ba don da kuke ba, ku dai ba ku da godiya, yanzu za ku nemi canji a canza muku abin da yake shine an mafi ƙasƙanci, mafi koma ƙasa, bisa ga wanda yake shi an mafi alkhairi, mafi daraja. Yanzu in ba don da kuke haka ba, to amma ihbitu misran, ku sauka a cikin wani gari da aka ce a banga wani gari mana Misra, ana nihin birni, birnin wani gari, aka ce ku sauka wannan wurin. Fa inna lakum, ku je can ku tare wannan wurin. Fa inna lakum ma sa'altum, kuna da abin da kun ka roƙa, wanda kun ga ce a sauko muku, ku je ku nema. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyyin bighairi haqqin. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Shi ne an ce ku sauka, ku tahi, ku je ku ci gaba da ainihin wannan wahalar da kuke so. Ba dai wannan wahalar kuke so ba, to ku je ku ci gaba da ainihin. In ba don wannan ba, da koyaushe idan kuna bautar Allah, kun ka tsaya ma wanda Allah ya ce ku yi, ku yi, ba ku da wata wahala. Abinda kun ka zo yi kawai illa da lokaci ya yi, abinci ne, in sutura ce ma, ba ku da wata wahala, ba ku da wani ainihin aiki. Abinda Allah yake so ku mishi bauta. Kawai idan lokaci ya yi yana ganin cewa kun buƙatu da abinci, za a sauko da abinci ku ci, ku sha, shikenan kuma a ɗoke. To amma saboda kasancewa mutum da guni, guni mutum ya yawa, duk yanda yake ganin yake samu sai ya gurin da a ce dai ba wannan ma ne, akwai wani ƙarin wani wanda ya yi wanga, ko kuma ya ninka biyu da wannan da ƙara da wani kuma. Sai aka ce to ku tahi. Sai Allah ya tufatar da su wani tufa na ƙasƙanci, sai suka komo tare da ainihin hushi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda mi? Saboda sun kasance suna kafurce ma ayoyin Allah, suna ainihin kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi na a kashe annabawan ɗin ba. Wannan ko saboda kasancewa su wato sun zamo masu saba ma Allah, sun zamo kuma masu ƙetare iyaka. Sai ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya an sauka musu da wannan, da cewa to su ce su ci gaba da wannan, su zo su ci gaba da irin abin da sun kace din. Shine kun ga mana mu cikin wahala. Waɗancan ga su can, waɗancan noman wake, shinkafa da su ainihin albasa da sauransu, waɗancan gero, dawa, masara, a je a ɗauko, waɗancan dankali, mankani, doya, kowa ya je ya nema irin wanda yake iya yi. Shikenan kowa ya zo ya kama abin da yake iya yi. Sai a gane rago, a gane mai ƙoƙari. Ba su san kuma wahalar biɗa ba ita ke kawo abu ba. Duk yanda mutum yake da wahala, ya iya ainihin tattali da tanadi, tanadi ba shi ke sa ya aje, sai in Allah ya aje mai. Duk yanda kike ƙoƙarin iya tanadi, yana da kyau tanadin, amma tanadin ba shi ke aje miki ba, kuma ƙoƙarin kiɗin da kike da shi ba shi ke aje miki ba, sai in Allah ya aje miki. Haka nan kai ma tanadin da kake da shi da iya economic ba shi ke sa kai ma ka iya tarawa ba, sai dai in Allah ya aje maka. Don haka wannan yana daga cikin abin da addini a ce kowanne daga cikinmu ya ɗauki wannan ya sanya shi, ya rubuta shi ga zuciya cewa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje ma mutum shine zai tsaya. Duk yanda mutum yake da azanci da ƙunduttu da iya nema da iya tanadi, in Allah bai aje mai ba sai ya tara, ya tara, ba sacewa an kai ba, amma dai abin bai abki, baya abki, shikenan. Kuma haka ɗin Allah ya halicci wanda yake. Saboda ka sai sadda Allah ya tashi aje mai, Sai ya ga bai da wata wahala kuma, amma kuma ga abin yana samun shi, kuma yana samun abin yana ci gaba da shigowa, kuma ana ta aje mai, yana ta afki. To shi kenan, Allah ya tashi ya bashi abin kenan. Ba wai ƙoƙarin shi da yake ganin cewa ya iya tanadi, yi kaza ba, ayi wannan, yi wannan, ba a ce ka ai tanadin ba fa, amma dai tanadin ba shi ke ajewa ba, wannan aiki na Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Don haka an ka ce su je su ci gaba da aikinsu, an ba su dama. To shine halin da a wancan lokacin na Annabi Musa, abin da ya faru kenan da shi da jama'a ta yi. Kun san mun baro can abin da ya shafi matsalolin jama'ar Annabi Musa. Cikin Alƙur'ani ina jin ba annabin da an ka yi magana, an ka yi wato zantuttuka game da ainihin matsalolin da ya sha da yawa irin Annabi Musa. Kuma ya sha hitowa cikin surori da dama don aji ga irin abin da an ka ɗan taɓa nan, ga inda tun zowa kai, tun haihuwa ta yi ma, tun haihuwa ta yi cikin matsala ya zo. An yi kissan bara har dai zowa abin da ake inda mun ka kai ƙarshe. Ba kissa an ka ɗauko tiriyan tiriyan ba, amma mun ka ɗan ɗebo wasu ayoyin da mun ka samu a lokacin da an ka haihe shi da irin yadda an ka yi, har irin tashajar da ya yi da Fir'auna, har zuwa yanzu Fir'auna an halakar da shi. Yanzu duk wannan abin da ke faruwa fa bayan mutuwar Fir'auna ne. Yanzu suna cikin jin daɗi ne kawai, sai sun ka jawo ma kansu wannan kuma. Sai ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, bayan ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, sai aya mu ta yanzu wadda Allah Tabaraka wa ta'ala za mu samu dora akan ta. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala, ci gaba da karatunmu, Allah ya ce, innal ladhina amanu, innal ladhina amanu wal ladhina hadu. Lalle waɗannan da suke sun yi imani da waɗanda suke suma wanda suke ainihin sun yi soyayya ko kuma sun ka zamo daga cikin nau'i na jinsin ƙabila ta Ahlul Kitabi, su ne Yahudawa ko kuma Nasara ko kuma Saba'awa. Daga cikin waɗannan, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin kiyama ko kuma ranar ƙarshe, wa amila salihan, kuma bayan ya yi imanin sai ya yi aiki na ƙwarai, falahum ajruhum, waɗannan suna da ainihin ladarsu tana nan tattare, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu wani jin tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Lamma bayyana ta'ala, a yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana hala man khalafa awamirahu, Allah ya bayyana halin wanda ya saba ma umarninsa, wartakaba zawajirahu, ya ainihin hau ga ya bibiye wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tsawata, wa ta'adda, kuma ya yi ainihin ta'addanci, ma'ana ya saba ma Allah ga umarnin da Allah ya yi, ya hau abin da Allah ya tsawata, kuma ya yi ta'addanci a wajen aikinsa. Yayin da Allah ya gama wannan, ya yi wannan bayanin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yayin da ya kasance haka ɗin nan ga waɗanda sun kai wannan aiki da waɗanda ya gabata, Wanda sun ka ce lan nasbira ala ta'amin, ai saba ma Allah ne. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma zuwa har zuwa ƙarshe, wannan saba ma Allah ne. Sai sun ga cewa a su abin da yake nan, wato ga yanda daidai. To bayan Allah ya yi muna bayani akan abin da ya sauka a kansu, su waɗannan mutane ɗin, da aiwatar da aikin da sun kai na ta'addanci, aikin da ma la izna fihi, wanda babu izini a cikin wannan aikin da sun ka aiwatar, wantahakal maharima, sai kuma sun ka keta ainihin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta, wa ma ahalla bihim, da kuma abin da Allah ya saukar a kansu, saboda sanadiyar abin da sun ka aiwatar na ainihin saba ma Allah, minan nikali, na daga ainihin azaba. Nabbaha ta'ala, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da labari, ya yi tambihi ala anna man ahsana min al'umami salifa, cewa duk wanda ya kyautata, ya yi ihsani daga cikin al'ummar da ta gabata. Al'ummar da ta gabata ita ce wadda an ka ambata ɗin nan daga cikin Yahudawa ko Nasara ko kuma Saba'awa. Ba su ne al'ummar da sun ka gabata ba? To duk wanda ya yi ɗa'a, ya bi umarnin Allah, ya yi ihsani ga cikin waɗannan al'umma, ya yi ma Allah ɗa'a, fa inna lahu jaza'al husna, lalle wannan yana da sakamako kyakkyawa. Duk wanda ya wannan, to yana da sakamako kyakkyawa shi ma bisa ga ɗa'ar da ya yi, kamar yadda waɗancan suke sun ka yi abin da ya saba, sun ka samu sakamakonsu wanda ba mai kyau ba. To duk wanda ya yi ainihin imani da Allah, ya yi ɗa'a ga Allah, ya jawo zuwa ga Allah, to yana da sakamako shi ma daga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, sakamako mai kyawu wanda ya dace da shi. Wa kadhalika al'amru, haka nan kuma al'amarin yake a ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alƙiyama. Kullu man ittaba'a rusula, duk wanda ya bi, kullu man ittaba'a ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, duk wanda ya bi manzo wanda yake al-ummiyyi, wanda ake cewa ummiyyi, wanda bai iya karatu ba, kuma bayan bai iya karatu ba kuma bai iya karantawa ba, sai abin da an ka zo an ka faɗa mashi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai iya karatu ba, sai an zo an ce mishi ga abin da za ya ce, sai Jibrilu ya zo ya sauka ya yi mai wahayin abin da za ya yi mai wahayi, sannan kuma da gushewar Jibril kuma sai ya bayyanar da abin da an ka zo mishi da shi, saboda la yantaqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To duk wanda ya haka ɗin nan, falahu sa'adatul abadiyatu, wannan yana da sa'ada, arziki na har abada. Duk wanda ya haka, to yana da arziki na har abada. Wala khawfun alaihim, babu ainihin jin tsoro a kansu, fi ma yastaqbilunahu, ga abin da za su huskanta nan inda sun ka huskanta, wato na sha'anin rayuwarsu, ko kuma abin da sun ka huskanta na wajen Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala wanda ya gabata. In sun bar duniya sun koma zuwa ga Ubangiji, to kasu yi wani jin tsoro, la khawfun alaihim. Duk wanda yake ya imani da Allah, ya kuma yadda da manzon Allah, ya kuma da'a zuwa gare shi ga umarnin Allah da manzonsa, to wannan waɗanda suke da wannan sifa ɗin, to la khawfun alaihim, babu ainihin wani jin tsoro gare su koma su lahira. In ma za su koma lahira ko kuma su Allah ya karɓi ransu, za su koma zuwa ga Ubangiji, to kar su yi wani baƙin ciki, kar su yi wata damuwa, kar su ji wani tsoro ga abin da za su haɗu da shi a wajen Ubangiji a lahira. Alkhairi ne shine za su haɗu da shi. Wala hum yahzanu, kuma kar su yi baƙin ciki da abin da sun ka bari nan duniya.
In sun bar wani abu nan duniya, to kar su yi baƙin ciki. Don haka duk wanda ake shi nasa ake cewa in an ga cewa mutum mai riƙo da addini ne, an ga cewa yana da ainihin ɗa'a, bai cika kutsa ma abubuwan da ba su dame shi ba, kuma akwai riƙo da addini. So in an ga mutum haka Allah ya karɓi rayuwa ta yi, sai a ce a'a, wani shi ai wani alhamdulillah, irin rayuwa ta yi, kowa na son yi irin rayuwa ta yi. Ko kuma a ce wani irin ainihin rasuwar da ya yi, ai kowa na son yi irin wannan rasuwa tashi, saboda ya yi rasuwa mai kyawu, ya yi ainihin addini, ya yi rayuwa kyakkyawa cikin jama'a. Babu wanda za ku ji cewa za ka ji ko za ki ji cewa an ce wance ga irin yadda take, ga irin yadda take, wato ana yaba ta, da an tayar da labarinta sai an kawo alkhairin da ta aiwatar. To haka ake so. To duk wanda ya kasance haka, namiji ne ko mace, to kai ya damu da ainihin ba wani jin tsoro gare shi in ma ya mutu yanzu zuwa koma shi zuwa ga Ubangiji. Dama ai saboda mutum bai san abin da yake ba, bai san me zai cimmo ba, bai san abin da zai sama ba. To duk wanda yake da mai riko da Allah, mai da'a, to daga cikin al'ummar da sun ka gabata, to kada su samu damuwa ga abin da za su gaba da shi a lahira in sun koma zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka kuma kada su yi baƙin ciki da abin da za su bari a nan duniya in sun bar nan duniya ɗin. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Cewa ku saurara, kama ana shela, ana yekuwa, ku saurara, lalle masoyan Allah la khawfun alaihim, babu ainihin wani jin tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma babu wani bakin ciki wanda za su yi, babu bakin ciki gare su, ba tsoro gare su, kuma ba bakin ciki gare su, saboda sun tahi ana ta yabo, kuma ana ta ainihin wato yabonsu, ana kuka, ana kukan sun bar ainihin duniya ɗin. Saboda haka su yanzu inda sun ka tunkara lahira, to babu wata damuwa a kansu, babu wani bakin ciki a kansu, da kuma inda za su tasamuwa. Kan su ji tsoron wata azaba ce za a yi musu, a'a, ba su da wata azaba wadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu. Shi an ma'anar la khawfun alaihim, wato ba za a yi musu azaba ba. Sannan wala hum yahzanu, kuma nan da sun ka bari baya ba za su yi bakin ciki ba, kar su yi bakin ciki da abin da sun ka bari baya, cewa za su samu tagayyara, kilan ko ki samu cewa ko ka samu cewa to ainihin abin da ka bari, abin da ka bari wannan wanda ya baka shi shine zai jibinci al'amarinsa, shi zai ainihin zai koma ya ɗauki mataki da irin abin da yake ganin duka ya dace da shi, kuma shi zai tsare shi. Babu ruwanka da abin da ke nan, kawai ainihin wato ka samu natsuwa kawai zuwa ga Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, ya ce wa kama taqulul mala'ika, kuma kamar yadda mala'iku suke cewa lil mu'minina, ga mu'minai, inda al-ihtidari, a lokacin da mutum yake gargara, lokacin da mutum yana kai rayuwa yana zuwa tana dawowa, rayuwa tana zuwa tana dawowa, sai ta kawo ga makogaro kuma ta ɗan koma, sai ta kawo ga makogaro shirin hita kuma sai ta kora. Shine iktidar, lokacin da ainihin rayuwa take a mutum ya kai gargara, ana ganin anya kowa ne zai yi. To lokacin da yake cikin irin wannan, to mala'iku za su ce mishi, za su zo su kwasanto, su zo kusa-kusa. Mala'iku za su faɗa mawa mumini wannan kalma, su ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, akramaka Allah, ko
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ya sa muna cikinsu. Innal ladhina qalu, mala'iku ne suke zuwa sadda mutum mumini ya kai gargara, ya kai gargara, ma'ana rashin lahiya ya yi nisa. To a wannan lokacin shi ne sa ake so a samu mutanen ƙwarai kusa da mai ainihin jinya, ka a samu masu ainihin rauni, raunin fahimta ta addini. Saboda in mutum ya kai irin wannan lokacin, ba a son ma a yawaita surutu ko wata kururuwa kusa kusa da shi. Abin da ɗaya ake son a ta cewa, wane, ce la ilaha illallah, ce la ilaha illallah, ce la ilaha illallah. In ya ce la ilaha illallah ko kuma ta ce la ilaha illallah, ta faɗi wannan kalimar, kowa ya kama bakinsa, a ban ma surutu. Saboda wannan lokacin ana ganin ran ya zo zuwa hita. To in an ka ce karo da Allah ya sa rai an, wato an laƙama mata kalmar shahada, ce la ilaha illallah, kuma ta ce la ilaha illallah, to shikenan a ƙyale. Ba a son bayan mutum ya faɗi wannan kalimar kuma sai a yi ta maimaita wata surutai tare da shi kuma shi mara lafiya ɗin. Ko kuma a yi wata kururuwa ta kuka, a'a, ba shi ne za a yi ba. In ya faɗi wannan, sai a yi ta farin ciki kawai, ya cika da kalmar da aka so a cika da ita. Ce la ilaha illallah, in ta ta faɗa, alhamdulillah, ta samu abin da ake son a samu. Saboda haka a lokacin nan mala'iku suke gurgusowa inda mumini ko mumina, sai su ce, sai su karanta mishi wannan ayat: innal ladzina qalu rabbuna Allah, ko sani cewa lalle waɗannan da sun ka ce ubangijinmu Allah, sun mastaqamu, sannan kuma sun ka tsayo akan haka, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su ainihin kusanto gare su, za su zo inda suke, suna ainihin karanta musu, ce Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, Allah ta khafu, kada ku ji tsoro. Waɗanda duk suke masu imani ne, to mala'iku suna ce musu Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki. Allah ta khafu, ka ku ji tsoron nan inda kun kai, ma'ana duniya za su bari, ina sun kai? Lahira. To ka ku ji tsoron tahiyar ku zuwa lahira. Wala tahzanu, kuma ka ku yi bakin ciki da abin da za ku bari kuma nan duniya. Shi kuma kawai mala'iku suna ce mishi wa abshiru bil janna, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ku dai ku yi bushara kawai kusan cewa aljanna din tana can tana jiran ku, wannan wadda ku an ka kasance ana muku alƙawalinta. To kada ku damu da wannan. Saboda haka duk wanda ya san yanzu ya mutu, mu ma yanzu mun kasance wani da ya mutu ainihin aljanna yayi, mun san wancan da ta mutu aljanna ta yi, ba za mu yi bakin ciki ba. Sai dai mu kuma mu fata mu kuma Allah sa mu yi mutuwa irin ta wance ko kuma irin ta wane. Saboda duk inda kasance an san inda mutum ya yi, ana ganin cewa ya samu kyakkyawar cikawa, to alhamdulillah, wannan abin da ake buƙata kenan. To abin da mala'iku suke faɗa kenan, cewa kar ku yi baƙin ciki, kada ku ji wani tsoro, ku yi bushara kawai da aljanna wadda ta kasance daga gare ku, wadda an ka kasance ana muku alƙawarin ita wannan aljanna ɗin. Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa muna cikin waɗanda za a karanta ma irin wannan karatun a lokacin tahiyarsu zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To an ambaci innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasabi'in. Akwai muhimmanci mu san su a hadu.
Ya kalimar da ake ce ma hadu. To shine malam yake ce mana, ya ɗaya muna bayani, ya ce al-yahudu, su Yahudawa ɗin nan da ake ambata, sun samu ne daga minal hawadati, daga ainihin soyayya ne. Alhawada wahiyal mawadda, ita ce soyayya. Yahudu ake cewa wannan kalimar ta samu ne daga kalimar hawadata, hawadati, minal hawadati, daga kalimar ainihin hawadati ne. To kalimar hawadati din wahiya mawaddatun, ita ce soyayya. Ko kuma au tahawudu, ko kuma kalimar tahawudu. Me ake ce mata tahawudu? Wahiya at-tauba. An samu wannan sunan ne daga kalimar at-tauba. At-tahawudu shine at-taubatu, at-tahawudu at-taubatu. To wannan nau'i na kalmomin a wannan yaren da muke ji, wanda Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala yayi, aka kawowa daga cikin abin da ya shahi ahlul kitabi na Yahudawa da kuma ahlul kitabi waɗanda za mu je gare su irin su Nasara da an ka ambata. Ka ƙauli Musa alaihi salam, kamar yadda Annabi Musa ya faɗa, aminci Allah shi tabbata a gare shi, ya ce inna hudna ilaika, mu mun komo zuwa gare ka ya Allah, ai tubna, mun tuba zuwa gare ka. Kun ga wannan ya nuna mana hudna, ya nuna mana cewa kenan ai tubna, mun tuba, kalimar Yahudu kenan. Faka'annahum summu bizalika fil asli, ka ce an ambace su dai da wannan sunan ne su Yahudawa, ka ce an ambace su da irin wannan sunan ne fil asli, na asali wanda ake ce mashi Yahudawa, kama an ambace su da wannan sunan ne wadda Annabi Musa ya yi cewa inna hudna ilaika, cewa mu mun tuba zuwa gare ka, kama an ambaci Yahudawa da irin wannan sunan ne litawbatihim, saboda tubar da sun kai zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa mawaddatihim, da kuma son da sun kai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, fi son da sun kai sun ka nuna fi ba'dihim li ba'din, zuwa ga sashen su da kuma sashi. Wakila kuma wasu sun ce a'a, wannan kalima ɗin linisbatihim ilal Yahuda, wannan sunan na Yahudawa an jingina musu wannan sunan ne saboda an jingina sunan ne zuwa ga waton ainihin ɗaya daga cikin manyan ‘ya'yan Yaquba, shine Yahuda. Yahuda wanda shi ke ɗaya daga cikin ‘yan uwan Yusuf, ɗaya daga cikin ‘yan uwan Yusuf wanda ya yi ainihin zauna a garin Misira a lokacin da sun ka tafi wajen awo, sai Annabi Yusuf sai ya sanya ainihin abin awon shi cikin kayan ƙaninsa domin ya gano ɗan uwansa ya riƙe sa. To a wannan lokacin shi Yahuda ɗin shi ne yadda ya ce, to yanzu ni dai ina nan garin Misira, ba zan koma inda ubanku ba. Shi ce ma sauran ƙannai ne, don haka su tahi zuwa ga ainihin babansu su faɗa mai cewa to su ɗanka da ya sata, amma dai ba mu wani shaidu, amma dai ka tambayi waɗanda muke tare da su. To saboda jingina wannan, shi wannan wanda ya faɗi wannan magana ana cewa shi Yahuda, ba Yahuza ba. Shi ne Hausa suke cewa Yahuza, amma Yahuda yake. To an amince Yahuda da wannan suna saboda jingina wannan sunan zuwa ga Yahuda, ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Yaqub. Wa qala Abu Amr ibn Ala'i, Amr ibn Ala sai ya ce li annahum yatahawwaduna, saboda suna su wato suna ainihin An jingina sunan ne da kuma sunan Yahudawa saboda suna motsi da jiki, suna rawa da jiki a yayin da suke karanta Attaura. Irin ainihin yawon da aka yi, mutum yana ta sulu, yana dawowa, yana wajen karatu. To wannan karatun wanda masu yanzu wasu suna yin sa wajen karatun Alƙur'ani. To wannan abin da ake yi wajen karatun Alƙur'ani ba sunna wace ba. To amma dai wannan rawar da aka yi, ana yin sulu a zo ana ta karanta hakan ana ta, to wannan ita ce ma wannan sulun da suke yi. To an ambace su da irin wannan sunan ne saboda yawan motsin da suke yi a wajen karanta Attaura. To suna cikin wannan yanayin, falamma bu'itha Isa, ya Isa ibn Maryam alaihi salam, a yayin da an ka aiko Isa ɗan Maryam, wajaba ala bani Isra'ila ittiba'ahu wal inqiyada lahu. A yayin da an ka aiko Isa ɗan Maryam zuwa gare su, sai ya zamo wajibi gare su su zamo masu biya ga su bani Isra'ila, su zamo masu biya, masu jayuwa ga Annabi Isa, sai su zamo cikin jama'a ta yi. Sai don haka fa ashabuhu, su jama'a ta shi Annabi Isa, wa ahlu dinihi, da kuma ma'abuta biye shi addininsa, biye abin da ya zo da shi, humun nasara, su ne nasara waɗanda aka ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara. Na'am, humun nasara, su ne ainihin nasara masu biya Annabi Isa ɗan Maryam. Wasu mu bi zalika, an ambace su da wannan suna a litanasurihim, saboda taimakekeniyar da suke wa juna. Wannan yana iya taimakon wannan, wannan ya taimaki wannan, waccan tana iya taimakon waccan, waccan ta taimaki wannan. Wato saboda taimakekeniyar da suke yi ma juna, sai an ambace su da irin wannan suna da nasara su ma. Wa qad yuqalu, kuma ana ce ma lahum, gare su, ansarun, wato mataimaka, kama qala Isa ibn Maryam, kama.